Alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin kuwa ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar.
Tarƙashi, alhamdulillahi, ana yi wa sojojin ƙasar Najeriya kallon haka-haka, ashe sun fi gaurashi zafi, sun fi wuta ƙuna, tuntuɓe da kai ba ciwo sai ƙuna, wato dai sojojin ƙasar ta Najeriya. Masu saurare, yanzu muke samun wasu rahotanni masu matuƙar daɗi, wato dai cewa an ƙara samun, wato dai an yi nasarar ƙara kashe wani gagarumin ɗan ta'adda mai suna Aliru, wato dai yaron Bello Turji Kacalla, wanda masu saurare a kwanakin baya ƙasar nan ta Jamhuriyar Nijar ta bayyana cewa tabbas fa ta kama Aleru da kuma yaransa, yayin da wato dai Bello Turji Kacalla da kuma Aleru suka saki sabon bidiyo cewa kamar cewa wallahi tallahi ƙarya ne nan ba a kashe Aleru ba. Yanzu dai masu saurare dai fata ta fita cewa sojan ƙasar ta Najeriya a wannan karo sun hallaka Aleru da shi da yaransa kimanin guda 37. Masu saurare, in ba manta ba ko kwana 3 fa ba a yi da hallaka wato dai shugaban 'yan ta'adda ba, wato dai Halilu Sububu mai gidan Bello Turji Kacalla, yanzu kuma an hallaka wato dai Aleru. Masu saurare, ku biyo mu sannu a hankali har ƙarshen wannan bidiyo namu domin samu ku wannan al'amari da ya wakana tsakanin wato dai sojojin ƙasar ta Najeriya ƙurazan fama da kuma dai Aleru. Masu saurare, in ba manta ba, wato dai fa ɗan ƙaramin ministan tsaro, wato dai Bello Matawalle, ya ce tabbas fa kwanan nan za su ga bayan Aleru da shi da wato dai Bello Turji. Yanzu masu saurare, yanzu gashi nan an ga bayan Aleru, saura Bello, yanzu kuma saura Bello Turji Kacalla, wato dai gawa ta kirami. Masu saurare, amma fa kafin mu dangana ga gudanar rahoton nan, da musu ya kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko wata shi ta wani kuma albarka da kuma subscribe da kuma nan alamar ƙarar sanarwa ba kamar haka. To yanzu kuma kai tsaye ga cikin nan rahoton nan. Al'amarin sojin ƙasar ta Najeriya fa yanzu sai dai a ce alhamdulillahi, masha Allah, tabarakallah. Don masu saurare, yanzu a halin yanzu sun riga sun fusata, sun zauya tun bayan da suka kashe shugaban 'yan ta'adda Halilu Sububu mai gidan Bello Turji Kacalla. Masu saurare, in ba ku manta ba, Janar Christopher Musa, hafsan sojin ƙasar ta Najeriya, shugabanninsu, ya ba wa wa'annan sojoji guda 10 kyautar naira miliyan 10 cap cap domin su ma fasa ce su yi fati, tare kuma da ƙara musu gwiwar cewa tabbas ko nan gaba su ga wani ɗan ta'addan to fa su yi wata wata su ga bayansa. Tabbas masu saurare, yanzu ma a halin yanzu wannan fa runduna ta wato dai wannan dai sojoji kurazan fama sun ƙara cin nasarar hallaka Aleru, wato dai yaron Bello Turji Kacalla. Masu saurare, idan ba ku manta ba, a kwanakin dai da suka gabata, wato dai ƙasar nan ta Jamhuriyar Nijar, maƙwabciyar ƙasar ta Najeriya, ta bayyana cewa ta hallaka wato dai Aleru tare da yaransa. Masu saurare, amma kwatsam sai ga wato dai sabon faifan bidiyo ya ɓulla na wato dai Aleru da kuma dai Bello Turji Kacalla, yayin da ake bayyana cewa tabbas fa ƙarya ne nan, Aleru bai mutu ba, gashi a raye ras yake. Masu saurare, a halin yanzu kuma tabbas fa ta tabbata cewa sojojin wato dai fa sojojin ƙasar nan ta Najeriya sun hallaka Aleru tamkar ɓera. Masu saurare, shin kuma kuna goyon baya da kuma dai fa farin cikin cewa yadda ake ta hallaka wannan ƙwari, kuma dai masu saurare ba kwa goyon baya? Masu saurare, sai ku sa mana sashen namu na comment domin kuma mu ji irin naku ra'ayoyin. Masu saurare, amma mu dai tabbas a yanzu mu alhamdulillahi, wato dai Zamfara ta fara samun lafiya da kuma jifa kwanciyar hankali. Masu saurare, tabbas a halin yanzu dole hankalin shugaban 'yan ta'adda ya tashi, wato dai Bello Turji Kacalla, wato dai yayin da ga halin yanzu fa saura shi kaɗai bayan an hallaka mai gidansa Halilu Sububu, wato dai shi ma yayin da ya yi mutuwa irin ta ɓera, irin ta marasa galihu, yayin da masu saurare shi ma fa halin yanzu wato dai yaron Bello Turji Kacalla.
Wato dai Ɓalere shi ma fa yanzu an kammale shi, an ragargaje shi, an ɓata mai fuska da wato duk masu da shi ma dai yanzu dai in taƙaice muku ya riga da ya bar duniya. Kuma masu rai a halin yanzu na san tabbas wasu za su ce Allah ya ƙara masa nauyin ƙasa. Masu rai tabbas a yanzu, masu rai tabbas a halin yanzu sojojin ƙasar ta Najeriya fa sun fusata ainihin, sun kai bango, sun kai ƙarshe, sun dawo wato dai cin uban 'yan ta'adda. Tabbas masu saurare, kalar wa'annan su wato dai fa su wannan wato dai fa sojoji ya ce a dinga kawowa a ƙasar ta Najeriya a jihar ta Zamfara. Masu saurare, al'amarin kuma fa jaruman gwarazan 'yan jarida kalar su Jafar Jafar da kuma sauransu, masu saurare, sun ce tabbas yanzu za su ci gaba da kawo rahotanni masu inganci domin ganin cewa fa an ci gaba da ganin bayan 'yan ta'adda ƙasar ta Najeriya. Tabbas masu saurare, mu kuma ta ba wato dai shugaban sojan ƙasar Najeriya Janar Christopher Musa ya bayyana cewa Bello Turji ya fara irga kwanakin mutuwarsa. Don tabbas masu saurare, a halin yanzu tabbas fa ƙarshen Bello Turji Kacalla ya riga da ya zo, sai dai kuma wasu ta wani. Masu saurare, duka duka nan ma kawo ƙarshen labaran namu a daidai wannan lokaci, sai mu da ku a cikin labaran namu na anjima. Amma masu saurare, muna fatan cewa ba kuna jin daɗin labaran namu a koda yaushe. Masu saurare, idan ba kai subscribing ba, masu saurare, a halin yanzu ka duba kai subscribing da kuma na mana alamar ƙarar sanarwa, don masu saurare fata kan ne kaɗai za ka rinka samun zafafan kyawawan ingantattun sai har labaran namu a cikin wannan tashar mai albarka mai suna Malik Hausa TV, tashar ku ta al'umma. Masu saurare, mu huta lafiya. Sauran da Allah mai kowa mai komai, Allah sa mu cika da imani, amin summa amin.